One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ƙungiyar Houthi ta yi gargaɗi kan Isra'ila, tana mai cewa za ta kai farmaki idan har Isra'ila ta sake kai hare-hare kan Falasɗinawa a Gaza. Shugaban ƙungiyar Abdulmalik al-Houthi ya bayyana hakan a cikin wani jawabi da ya gabatar a gidan talabijin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Tun bayan ɓarkewar yaƙin Gaza, ƙungiyar Houthi da ke Yemen ta fara kai hare-haren jirage marasa matuƙa da kuma harba makamai masu linzami, duk da cewar Isra'ila ta ce ta daƙile wasu daga cikinsu. Haka nan, 'yan ƙungiyar sun kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Maliya da mashigar Aden, suna masu cewa matakin wani ɓangare ne na nuna goyon bayansu ga al'ummar Falasɗinawa. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.